Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau, kamar da kuka sani, shirin da ke gayyato masana da ma manyan 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda kamar da kuka sani, wani lokaci shirin yakan yi duba akan yanayin hawa da saukar farashi da ma yanda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan. Wani lokaci shirin yakan leƙa zuwa ƙasashen ƙetare domin jin irin wani da suke toyawa. Kamar da kuka sani, yau ma muna tare da bako a cikin zauren shirye-shiryen kamar yadda muka saba, wanda kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka da lokaci ne zan gabatar muku da maudu'in da za mu tattauna a kai da ma bakon namu. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu na yau zai kaya. Kamar yadda na gaya muku, kamar yadda muka sani dai, a yaushe mukan gayyato baki domin fayyace mana wato maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda kamar yadda kuka sani, a yau na tare da Sha'ib Adam Mangu, wanda ba bako ba ne a cikin wannan shirin, ya saba kasancewa a cikin shirin, sai da ya ɗan kwana biyu da ya samu lokacin shigowa. A man Sha'ib, barka da kasancewa tare da mu.
A barka, Malam Abdul.
Ya ƙoƙari, ya ibada kuma?
Alhamdulillah.
Ka san yanzu an fara azumi, baki ya rufe.
Ƙwarai kuwa, an shiga cikin wata mai alfarma.
Gaskiya ne. To a kamar yadda ka sani da yanzu idan muka duba ita ƙasar gabaki ɗaya, za ga cewa an shiga wani hali da wasu za su ce ba su taɓa ganin irin wannan halin ba game da musamman kasuwancinmu, wanda za mu duba wasu abubuwa da dama. Idan lokaci ya bamu dama, za mu fara duba magana ta shafi matsalar gwamnati na halin ko in kula da take yi a matsalar da ake fuskanta na hauhawar farashi a kodayaushe. Kullum za ga komi hawa yake, ba mu ba yanzu ba ma magana sakowa na kaya. Sannan mu zo mu duba wace irin illa ne ma a ita kanta rashin a abin nan aiwatar da rashin daidaiton farashi a ƙasar nan, kamar yadda muka ga wasu ƙasashen ke yi, wace irin illa abin ya haifar mana musamman a daidai wannan lokaci. Sai kuma mu duba shi kansu shugabannin wato daban-daban na ƙungiyoyi na arewa na 'yan kasuwa, me suke game da wannan abun? Abun yana musu daɗi ne ko kuma suna akwai abin da ya kamata? Saboda har yanzu ba mu ji wata ƙungiya daga arewacin Najeriya, duk da yawan ƙungiyoyi da ake da shi na 'yan kasuwa, sun fito suna Allah wadai da irin wannan hali da aka ci gaba, wanda komi idan ka duba yanzu kowa kuka yake, ba wanda za ka same shi ya ce maka yanzu wato halin da ake ciki a ƙasar nan yana mai daɗi. Sai kuma mu duba magana ta shafi maganar buɗe boda. Mun ji custom, wato hukumar custom, ta yi magana a kwana-kwanan nan, take cewa tana jiran umarni daga gwamnatin a tarayya domin buɗe iyakokinmu, musamman domin a ci gaba da shigo da kayan abinci kamar yadda aka saba. Mu fara duba magana ta shafi ita kanta gwamnati. Tun daga farkon wannan a gwamnati har zuwa wannan lokaci da muke ciki, mun ga irin matsaloli da aka ta faruwa, daga cire man tallafin man fetur, aka zo yanzu gashi aka yi matsala ta cashless policy na rashin kuɗi a gwamnatin da ta shuɗe. Yanzu gashi mun zo lokacin da komi wato za ga cewa farashi doubling yake. Wani ma za ga idan ka tsaya kana taya abu, ka ce bari ka je ka dawo, ka dawo za ka zo ka samu wani sabon farashi. A me kake ganin cewa gwamnatin ita ya kamata, wanda wasu na ganin cewa ta yi halin ko in kula da wannan lamari da ke faruwa, musamman yadda ake ga a gashi ma mun shiga watan azumi, wasu na ganin cewa yanzu ne ma abun zai fi tashi, musamman arewacin Najeriya? Me za ka iya cewa game da haka?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya sa muka sake saduwa a wannan wuri wanda mun saba tattaunawa akan abubuwa wanda ya shafi al'amari na kasuwanci game da hauhawan farashi da dai sauransu. A alal hakika mun yi ta tsokaci a baya, wadda da dama mu muna hangen abin, ashe muna hangen na zaune ne gwanin kokowa. Ka sai idan mutum yana zaune Ko kaman kana kallon ƙwallo haka, sai ka ga ana ta wani abubuwan da zaka ga ai inda kai ne wane wane, kana blaming ɗin shi.
Kuskure ne.
To inda kai ɗin ne kuma ga ka ga golan ma kana iya harba ƙwallon ta bi ta sama ko ta bi ta gefe.
Bararsuwa.
To wannan shine a alal haƙiƙa mun samu ƙalubale da dama a ƙasar nan wadda abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mu 'yan Najeriya mu gode ma Allah, mu daɗa hannu daga hannu mu gode ma Allah. A alal haƙiƙa mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi wadda da dama gaskiyan al'amari abubuwa sun lalace, sun taɓarɓare, wadda sun yi lalace wanda ina ganin ya kai ƙarshe yanzu. Tura ta riga da ta kai bango. Sabila da Hausa suka ce sai bango ya tsage ƙadangare kan samu yadda zai shiga. Alal haƙiƙa mu dai Allah ya jarabce mu da wasu irin shugabanni wadda daga kan shugabannin ya dawo kuma kan mabiya ɗin, kama daga a masu kuɗinmu, 'yan kasuwa da dai sauransu. Wallahi kowa ya ba da gudunmawan shi akan wannan abu, musamman ma mu talakawan da muke zama kullum muke blaming ɗin gwamnati, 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 ko shugabanni, shugabanni. Wallahi tallahi mu karan kanmu ba mu da adalci kuma ba ma da tausayin kawunanmu. Shi yasa Allah ya haɗa mu da wasu irin shugabanni wadda za ka ga al'amuran sun rinciɓe, sun caɓe, wadda daga saman wallahi wasu shugabannin ma idan ka duba ka gani, wallahi tallahi in ma kana ba da aljanna ka ce to su ma 'yan aljanna ne ma akan wasu talakawan ma. Sabila da idan al'amarin kake gani yadda abin ya cakwarkwaɗe, ya lalace, ya lalace. Ai a nan gurin mun sha tattauna mana ta cewa gwamnati, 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 gwamnati dai ita ce makasudin abin nan ɗin, saboda ta yi ko in kula, ta yi kuma ko oho, ta bar abin burus kara zube, ta yi iya nata abin. Wato inda al'amura suka lalace a ƙasan nan, gaskiyan al'amari shine mu 'yan Najeriya ba mu ci riban demokaradiyya ba. Tsakani da Allah ba mu ci riban demokaradiyya ba. Lokacin da ake mulkin soja ana ta cewa a'a, a dawo demokaradiyya, a ba a da yanci, ba a da kaza, ba a da kaza. To wallahi a yanzu ne muka gano cewa lallai demokaradiyya ya kashe ƙasar nan. Magana ta gaskiya, don zamanin soja umarni kawai ake badawa kuma dole a aikata shi. Inda a zamanin soja ne aka ce kaza ake so a yi, ba wai za a jira ne a'a sai wani lokaci kaza ba, a nan take doka yake fara.
Ana cewa a yi kaza dole za a yi.
Ana cewa a yi kaza dole za a yi shi. Ana cewa a yi kaza dole za a yi shi. Amma ka duba ka gani a mulkin demokaradiyyar nan, tun daga zamanin Obasanjo da muka dawo mulkin demokaradiyya ake ta kokawa wai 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 kaza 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 da sauransu. Obasanjo yana gamawa sai Allah ya azarta mu da 'Yar'Adua. Shi ma lokacin da 'Yar'Aduwan yake kai ana ta cewa kaza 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 da sauransu, sai bayan baya nan sai aka gano cewa to ai shi din ne ma wadda ake ganin ya taɓuka Abin a zo a gani, wadda da Allah ya masa tsawon rayuwa insha Allah da an ji daɗi a ƙasar nan.
Abun a zuwa.
To tun daga kan shi sai al'amura suka ci gaba da taɓarɓarewa. Aka zo kan Goodluck Jonathan, ana ta cewa kaza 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 da sauransu. Ya gama nashi, Buhari ya zo ya hau. Ana tunanin cewa Buhari shine kun fa yakun. Ana tunanin kawai da zaran Buhari ya hau shikenan komai za su canza.
Komai za su canza.
Wadda har kuɗaɗe talakawa suka dinga ɗauka suna badawa domin Buhari ya samu ya yi kamfen, a samu Buhari ya hau. Wadda mutum yana wani uwa duniyan ma zai biya kuɗin mota mai tsada ya zo domin ya jefa ma Buhari ƙuri'a. A wancan zamanin idan ka zagi Buhari, yadda ka san ka zagi wani sahabi. Saboda me?
Ana kyautata masa zato. Amma da ya zo ya hau ɗin, da ke mulkin demokaradiyya ne, ai lokacin da yake mulkin soja an ga irin abubuwan da ya yi, kuma ana tunanin cewa abin da ya yi a mulkin sojan na ana tunanin shi za a kwatanta. To kaga bambancin mulkin soja kenan da mulkin demokaradiyya. Kaga ai lokacin da yake mulkin soja ai yayi abubuwa da dama, an gani, wasu sun ji labari ne, kuma labarin nan da aka ji shi yasa ake tunanin cewa ai idan ya hau zai iya abin nan. To sai ya zama na cewa mulkin demokaradiyya ba haka ba ne, sai an bi wasu matakai matakai matakai. Wannan matakan kuma sai ya saka wasu su shigaltu su yi ta tsula tsiyansu, wadda ana ganin cewa a'a, sai an bi doka, sai an yi kaza. Ka duba kuɗaɗen da aka karɓo na waɗanda suka yi sata a EFCC kenan. Sai ka duba ka gani maƙudan kuɗaɗen da ake cewa an karɓo, an karɓo, ina suke? Idan aka yi magana sai a ce ai wannan kuɗin har yanzu ana kan bincike ne a kansu, kotu bata tabbatar da su, balantana a ɗauka a saka a lalitan gwamnati, a ɗauka yi ma mutane aiki. Kuma idan aka bibiya daga baya sai ka zo ka ga babu kuɗaɗen, sama suka yi, ƙasa suka yi. Kaga ja ya faɗo, ja ya ɗauka. To kaga wannan kenan ɓangaren gwamnati kenan. An yi abubuwa da dama kaza kaza da sauransu. To yanzu kuma sai aka dawo kuma ɓangaren 'yan kasuwa. 'Yan kasuwan nan da kake gani, su yanzu wa'annan gwamnatin, wa'anda suke cikin gwamnati, ko na da ne ko na yanzu ne, yanzu sun ma sun riga da sun zama 'yan kasuwa a fakaice.
Su ma'aikatan gwamnati.
Su ma'aikatan gwamnatin sun zama 'yan kasuwa a fakaice, sabila da su ne za su samo kuɗaɗen nan su ba ma wasu 'yan kasuwan, ko su haɗa kai da wasu 'yan kasuwan a je a sayo kaya wanda ake so a karya, a karya shi.
Su dinga juya musu.
Misali, za ka iya yin odan kayan, su ma su yi nasu, kai kuma zuwa ɗaura maka harajin da ba za ka iya saidawa domin ka samu wani abu, su kuma nasu babu harajin a kai, a fakaice kenan. Za ka ga mutum ya je ya siyo kaya, ya yi odan kaya, an tara shi a store store, amma ana zaune sai dai ka ji an ce ai dala ya tashi, dala ya tashi. Wannan the same kaya ɗin nan da ka siye shi yanzu, idan ka koma an jima za a ce maka ai farashi ya ƙaru. Ko ku kana zaune ka kayan nan a shago, ni na je sayan taliya a shago, sai na ce nawa ne wancan taliyan? Sai aka ce a'a, ai ba za a saida shi yanzu ba. Me yasa ba za a saida shi yanzu ba? A'a, farashi ya riga da ya canza, an ce su dakatar da saidawa sai zuwa gobe tukuna an sanar da sabon farashi kafin a ci gaba da saidawa.
Su san sabon farashi.
Sai na ce ah, to lokacin da kuka dakatar da saidawa nawa kuke saidawa? Aka ce kaza ake saidawa. Yanzu kuma fa? Wai a'a, ba a faɗa sabon farashi ba, sai an faɗa sabon farashi tukuna a sake a ci gaba da saida shi.
Kaga rashin adalci kaɗan.
Kaga rashin adalci. Sannan kuma inda zaka ga abun da idan aka ce maka abu ya ƙara, kowane buhu zaka ga ƙarin 200, 300, highest 500. In ya yi ƙazamin abin nan ka ji an ce an samu ƙarin 1,000 a buhu, a buhu.
Yanzu a ga abun aka yi ƙarin naira, kamar yanzu a ce crate ɗin mineral aka yi ƙarin 200, sai ka ga kowace kwalba an ƙara mata naira 50 50 ko ɗari ɗari.
Ina gaya maka ma wai ainihin manyan dilolin kenan kafin mu dawo ƙasa. Kana ji ko? Su za ka ga a kowane buhu yanzu ƙarin 5,000 5,000 ake yi.
Kai.
Babu maganan wai ƙarin naira 100, 200, 300, sai dai ka ji an ƙara 5,000, 3,000, 10,000, har 10,000 ana ƙarawa. Yanzu ka duba ka ga buhun siga yanzu nawa ake saida shi. Buhun siga yana 70,000 da wani abu ne zuwa 80,000.
Yanzu haka.
Yanzu haka buhun siga. Za ka ga yanzu mudun sigan nan da ana saida shi 1,500 da 400 da ɗari nawa, amma yanzu mudun siga yana naira 3,000, 3,500.
Ko siya ko bari.
Ko siya ko bari. Yanzu haka lokacin da ake da bukatan abin, musamman a cikin azumin nan, abin da aka fi bukatan shi suga, irin su suga, su fulawa, su man gyada da dai sauransu, to su ne wanda aka kure musu wannan kuɗaɗen. Yanzu haka nan da kake magana, talaka yanzu haka akwai talaka wanda dama wadda shan siga yanzu ya fi karfinsu. An dawo ana shan irin Sigarin ɗin nan, an dawo ana amfani da wani abu wai shi fresh. Za ka ga in an dama kunu, dole shine za a siyo a saka, shine mai ɗan sauƙin kuɗi. To yanzu tura ta kai bango wadda jama'a za su fara cin wani abin da zai iya haddasa musu cuta a cikin jikinsu, ba don suna so ba.
Saboda bayan da za a yi.
Saboda bayan da za su iya. Su kuma masu kuɗin da mahukuntan suna nan, su ba sa ma amfani da irin wannan, sai ainihin wanda aka kawo daga waje, ainihin foreign one ɗin, shi suke amfani da shi. Kuma abin nan koda ya kai naira 100,000 ne, dubu nawa, suna da kuɗaɗen da za su saya, su ba damuwansu ba ne. Amma ka duba ka ga yadda al'amura suka lalace, suka taɓarɓare ko ta ina, gashi nan abubuwa hauhawan farashi babu kama hannun yaro, kullum ana ta maganan dala dala ɗin nan. Sannan kuma aka dawo maganan cire tallafi da aka yi. Maganan cire tallafi dai farko shine abin da ya haddasa hauhawan farashi, daga baya kuma dala ya zo ya ba da gudunmawa.
Mun ga 'yan ƙasa da dama daga jihohi sun fara tare dogayen motoci masu ɗaukan kayan abinci inda ake daka wawa. Wasu suna Allah ya wadai da abun, yayin da wasu kuma suke ganin cewa ai tura ta kai bango ne, bayan da za a yi. Kai ya kake ganin wannan abu?
A'a, babu turan da za ta kai bango ka je ka tara kayan mutane, ka je ka daka musu wawa, ko ka je ka sace kayan mutane ka ce wai tura ta kai bango. Babu wannan dalili. Wannan son zuciya ne da kuma butulci da kuma cin amana. Yauwa, duk yanda muke ciki ana ta wai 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 a Najeriya nan, wallahi tallahi mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Idan ka yi dubi da wasu ƙasashen yanda ake haskowa, za ka gani inda suke cikin matsanancin talauci da sauransu, amma bai sa sun yi ire-iren wannan abun ba. Wallahi tallahi da dama wasu son zuciya ne, ba wai sun rasa abin da za su ci ba ne. Misali a ce mutum ya wuni ya ci, ya wuni ɗaya, biyu, uku bai ci ba, bai sha ba. A Najeriya dai akwai wa'innan wuraren, amma ba su da yawa. Mu gode ma Allah. Yanzu za ka ga a Abujan nan, ai akwai lokacin da nan wuraren Kaduna Road aka tara mota, aka warwasa kayan mutane da sunan wai yunwa ko
Ga wanda ya faru a Gwagwa ne ko ina ne?
Eh, Gwagwa kuma shi kuma aka je aka fasa rumbun gwamnati, aka je aka abin ga.
An ce wai na wani ɗan kasuwa ne.
To, wallahu a'lamu, tunda abin za ka yi ta jin shi, ni dai na gan shi a media, amma ni abin da na sani shine a rumbun gwamnati ne wadda ko cikin koronan nan an je an fasa ta a wancan lokacin. Kuma kaga ire-iren wannan abun, idan na gwamnati ne aka fasa, gwamnati ta yi sakaci, kaga irin sakacin kenan. So da dama gwamnati za ta ba da abubuwa a raba matalakawa, sai kaga 'yan siyasan nan sun zo, na farko za a tara abin ne a cikin rumbu. Na farko wurin raba shi za a ɗebo nemo zaɓaɓɓu ne waɗanda ake ganin ai su suka wahala a siyasa, su suka yi mana kamfen, su suka yi kaza, za a ɗauki wannan abubuwan a ba su.
Ba abin cancanta ke.
Ba a duba cancanta, za a duba wane ne ya kamata, a wane ne za a ba da, wane za a ba da. Kuma waɗanda za a ba su nan yawanci sun fi ƙarfin waɗannan abubuwan. Za a ɗauka a ba su, a ƙara mai ƙarfi ƙarfi, ko ka ga an ɗauka an kai gidan hakimai, an ɗauka an kai gidan masu anguwanni, an ɗauka an kai kaza. Su ma ɗin bai wuce a ɗauka a kai buhu biyu, uku, huɗu, biyar ba, shikenan. Sauran za a tara su ne a sto, sai lokacin da za a zo kamfen, lokacin ne za a ɗiba ana raba ma mutane da sunan ku zaɓe mu, ku zaɓe mu. Alhali kuma dama tun can an ba da ne domin a raba ma mutane, ba za a raba ba, sai dai a ajiye. Wani abun ma za ka ga har ya fara lalacewa saboda tsaban mugunta.
Ba su ba da ba.
Ba su ba da ba, su kuma sun ajiye shi saboda ana jira sai lokacin zaɓe. Misali idan aka ba da abin nan, yanzu muna farkon gwamnati, kuma gwamnati nan za ta iya yin shekara 4 kafin a sake yin wani zaɓen, sai a ajiye wannan abin tsawon shekara 2, 3, yaya abu ba zai lalace ba?
Dole kam.
Dole ya lalace. An ba da abu domin a raba ma mutane, ba za a tara raba ba saboda babu Allah a cikin zuciyansu, babu tausayi a ciki. Kuma lokacin zaɓen nan zaka ga talaka ya zo a rumfan zaɓe, zaka ga ɗan tsaban sanin rashin sanin mutuncin kai, sai ga wani ma har ganye yake sama kanshi, shi na saidawa ne. Ko a'a, ka zo ka ce a'a, fito ka yi zaɓe, ya ce shi nawa za a bashi. To kaga ka riga da
Mun ga wasu yanda aka dinga ba su taliya ma kafin su yi.
kaga ka sai da yancinka. Nawa za a baka, nawa za a yi kaza, nawa za a yi kaza. In kuma an zo an yi zaɓen nan, dama kuɗi aka ɗauka aka baku, su ma sai sun mai da kuɗaɗensu kuma ninkin ba ninki. Sannan kuma za ka koma kana zagin gwamnati, kana ce ai bata kyauta ba, bata yi kaza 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 ba, alhali kuma kai a zaɓen, lokacin da za a yi zaɓen, ba kai zaɓen wanda ya cancanta ba.
Ya dai bi kuɗi ko kuma wani abu da aka ba.
Ka dibi kuɗi. Mu yanzu a ƙasan nan zaɓuɓɓukan da ake yawanci ana yi ne domin sha yanzu magani yanzu. Yanzu ka ga zaɓen da ya wuce na Abuja, ai an yi zaɓe a cikin garin Abuja. To mutanen da suka fito suka yi zaɓe a Abuja sun yi ne ba don kuɗi ba. Kowa ya riga da ya sani cewa wasu da dama su suka ma dinga amfani da kuɗaɗensu kuma suka zaɓi wanda suke so kuma ya ci, kuma dole aka bashi. Kaga kuma haka nan jihar Kano, zaɓen da aka yi a jihar Kano, zaɓen da aka yi a jihar Kano zaɓe ne wanda jama'a suka fito suka zaɓi son ra'ayinsu, kuma kaga ya ci. Ya ci. To kaga da ire-iren wa'annan, yanzu misali a nan Abuja za ka ga da dama, musamman mutanenmu Hausawa 'yan arewa, idan aka tashi za ka ji ana a mu ne da Abuja, a Abuja arewa ne, kaza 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 da sauransu, yayi ya kamata a ce muke da kaza, muke da kaza, alhali katin zaɓen wannan Baka da shi.
Baka da shi.
Kuma ko kana da shin, idan aka ce a fito zaɓen, baka da wannan lokacin, sai ka ce kai ba za ka je kai ba, ko kuma a kai nawa za a baka. To yaya za a yi wanda baka so din ba zai ci ba?
Duk wannan suna ɗaya daga cikin matsalolin da suka haifar mana wannan matsala na hauhawar farashi.
To kaga duk suna ɗaya daga cikin matsalolin da suka haifar mana da wa'innan abubuwan, sabila da 'yan jari hujja ga baki ɗaya su suka kanenaye gwamnatin, sannan kuma su suka kanenaye kasuwancin, sabila da suke kiɗansu, suke rawansu, saboda babu wanda zai iya murɗa su.
Suke rawarsu. Suna jikin gwamnati kuma suna jikin Wow.
Suna jikin gwamnati kuma suna jikin kasuwa. Sannan kuma su karan kansu ƙananan 'yan kasuwan, idan suka je suka siyo abu, babu tausayi a ciki. Yanzu haka ana sai da ledar ruwa, za ka je ka saye shi ₦300.
A wajen ku kenan.
Mara sanyi a gurinmu.
Don mu a wajen mu yanzu 500, 450.
To mara sanyi mu dai a gurinmu za ka je ka saye shi ₦300, kuma kullum sai na saye shi.
Abin da ake sayarwa naira 70 da.
To mai sanyi kuma za ka saye shi 350 zuwa 400. Amma idan ka ga wani wuraren, sai ka ga ana sai da ƙwaya ɗaya a ₦50.
Subhanallah.
Ƙwaya ɗaya fiye wata ₦50 ake sai da. Idan ka ga wani ne, sai ka ga wasu gurin da suke da adalci, za ka an sayar uku uku 200.
Uku ɗari.
Amma mu gurinmu har yanzu ana saidawa biyu ₦50. A gurinmu ana ka iya saidawa biyu ₦50, biyu ₦50. To kaga da dama kuma za ka ga mutum ya je ya siyo abu, ya samu ƙarin da ya kamata ka ƙara ₦50 50 a jiki. In ka ƙara 50 50 nan za ka iya samun riba, amma sai ga mutum ya ƙara ₦200 a kai, ko ya ƙara ₦100 100 ko ɗari da wani abu.
Wato idan na fahimci maganar ka, wannan matsalar ba iya gwamnati ba ne, har da mu talakawan da muke kowa dai, wato in dutse ya wuce kanka ne, wato ya faɗa kanku.
In jifa ya wuce kanka, to ya faɗa kan uban kowa.
Eh, kowa ya samu dama wato gallaza ma mutum.
Wallahi kowa ya samu dama. Ai yanzu misali gwamnati tana iya fito da abin ta bayar, a ce a raba ma talakawa. Su karan kansu talakawan yanzu haka, wallahi tallahi, yanzu haka za a iya zuwa a same ku kuna zaune a majalisa, sai a ce waye shugaban ku? A wane da wane da wane ne. Sai a ce to muna son mutum uku a cikin ku ko mutum huɗu, ku zo mu je. Za a iya ɗaukan su a ce to ga wannan abu, ku ne shugabannin al'umman nan, ku ɗauka ku je ku raba musu. To alal haƙiƙa ban ce ba nagari ba, amma za ka samu majority za a fara to tunanin to ya za a yi mu fa mu fara sallaman kanmu tun daga nan gurin kafin a shiga cikin jama'a.
Abin da Subhanallah.
Abin da za a fara kenan, mu fara sallaman kanmu kafin mu shiga cikin jama'a. Ya kamata ai mu fara ware namu.
Wato yanzu ba tsoron Allah da adalci ya yi karanci a zuciya
A gurin 'yan Najeriya kam ai yanzu wallahi tallahi Allah dai yana tausaya ma bayinsa sakamakon wasu bayinsa tsiraru waɗanda suka riƙe gaskiya da amana kuma suna bautan Allah bil haƙƙi da gaskiya, albarkacinsu muke ci a ƙasar nan. Amma in ba haka ba, irin abubuwan da ake yi a ƙasar nan, wallahi tallahi da tuntuni mun daɗe da ma shiga halin da ya fi wannan. Na farko, za ka duba ka gani noman nan da ake yi irin wanda da ake yi yanzu babu halin yin shi kamar yadda da ake yi saboda Matsalan tsaro da ake ciki.
Saboda matsalar tsaro.
Misali, idan ka duba arewa maso yamma, abin da ya shafi Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi da sauransu zuwa nan su Kaduna, to za ka samu matsalan bandit ɗin nan. Yanzu idan ka da duba da Naija nan Naija, akwai wuraren da dama suna yin noma ba tare da an sa taki kwara ɗaya a ƙasa ba. Amma idan ka duba irin hatsin da ake cirewa a wannan gurin, kama da su wake ne, shinkafa da sauransu, idan ka ga hatsin wasu daga wurin wuraren suna zuwa nan ana ba su filayen noma. Ai a Najeriya ga baki ɗaya babu jihar da take da faɗin ƙasa kamar jihar Niger. A Najeriya ga baki ɗaya ba ƙaramin noma suke yi ba, ana samun kuma hatsi bila adadin. To an wayi gari yanzu baka isa ka duka ka je nomar ba
saboda matsalar tsaro.
Saboda matsalar tsaro. Wannan kenan. Na farko za ka iya ka noma ɗin.
Ga hauhawar farashin kayan da ake amfani da su wajen noman su taki da sauransu,
To kaga abubuwan da baki ɗaya yanzu misali taki ana maganar naira 40,000 da wani abu zuwa 50,000, taki buhu ɗaya.
Wanda da an ce bai wuce a kuɗin da ake sayan shi dai a da an ce kuɗi ne kalilan.
Eh, ba an ce ba hakan ne, tunda ina ganin shekara 2 zuwa 3 da ya wuce aini ina noma sabila da mu wurarenmu filaye na gona dai alhamdulillahi, sai dai mu ɗauka mu ba ma wasu, wasu mu ba su a haya, wasu kuma mu ba su kyauta, a su noma shi a kyauta. Yan uwa da abokan arziki haka za mu bayar ne, sai dai mutum ya noma shi ba tare da ya ba da wani abu ba. Amma alhamdulillah gonaki wanda muka gada a wurin kakanninmu sai dai mu ɗauka mu ba da hayan shi. To ni nakan yi noman, ina nan Abuja ina badawa domin amin. Last noma da na yi, ina ganin na sayi buhun taki ina ganin naira 7,500 ne, shekara 2 zuwa 3 da wuce. Amma sakamakon rashin tsaro da ake fama da shi, wannan me yake da suna, wannan faɗace-faɗace da muka samu a gurinmu, kusan shekara 2 kenan ban yi noman ba. Wadda al'umman wurarenmu ma noman nan shi suke, shi muka gada kuma shi muke tutiya da shi. Kusan shekaran da ta wuce kam majority ma ba a shiga gonar ba sakamakon matsalan tsaron da ake ciki. To kaga dole a samu hauhawan farashi. Shekaran da ta wuce ba a yi noman nan ba. Da ina zuwa in sayi dankalin Turawa idan na tafi gida, tun kafin in tafi ma abokaina da sauransu, ka kawo mana tsaraban dankali, ka kawo mana tsaraban Irish. Hakan nan idan na tafi da mota na zan ciko bayan motar nan da dankali. Idan kuma ban tafi da mota na ba, motar kasuwa na tafi da shi in sayi dankalin nan iya daidai gwargwado. Muna sayan ashashen dankalin nan lokacin 8,000, 10,000, ya yi tsada har yana kaiwa 12,000, ana cewa kai abin nan ya yi tsada sosai. To lokacin da na je gida kafin wannan rigimar na bayan nan, ina ganin a watan 11 kenan, watan 11 kafin a shiga watan 12, da na je gida sakamakon ba a shiga gonan nan ba, wallahi da ashashen da muke saya 8,000, 10,000, yanzu lokacin 40,000 yake.
Kai.
40,000. To ka siyo shi a can gindin maganin 40,000, idan ka masa kuɗin mota ka kawo shi, nawa za ka saida shi a nan?
Gaskiya.
Ko a wasu wuraren. To kaga dole a samu hauhawan farashi. Haka abubuwan suke.
Sakamakon matsalan tsaron nan, ka gani ya ƙazanta, shi ma ya ba da gudunmowa sosai. To wannan karan kuma da aka zo aka sake wannan rigiman haka, ba mu san kuma me abin zai sake haifarwa ba. Tun da a rigiman da aka yi, sai ma da aka zo kuma yanzu kwanan nan da aka yi, sai ya zama na cewa wancan ma nafila ne akan wannan da aka yi.
Gaskiya.
Wancan ma nafila ne akan wannan da aka yi. To kaga abu yana ta tabarbarewa, yana daɗa ƙazanta, wanda abubuwan dai sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne. To mu duba su kansu ƙungiyoyin kasuwanni na 'yan arewa, wadda mun san aka ce a ƙungiyoyin kasuwanni na 'yan arewa, za ga cewa akwai ƙungiyoyi da dama wayanda jigajigai ne, suna faɗa a ji musamman a ƙasar nan. Har yanzu ba mu dai ji komai daga bakinsu ba, wanda ana ganin cewa kamar suna da dama su yi kira ga gwamnati saboda ta shiga lamarin don su kansu 'yan kasuwan su samu sauƙi da ma sauran al'ummar ƙasa. Har yanzu mun ji shiru. Me ya kamata ƙungiyoyin nan su yi, ko kuma me za ka iya cewa game da su ma biris da suka yi da wannan lamari da ake ciki?
To ai Malam Abdul, ai na faɗa a batuna a baya, duk wanda ka je yana cikin ƙungiya na 'yan kasuwa, musamman a arewacin Najeriya, na farko ba za ka shiga cikin ƙungiyar nan ba sai ka kasance babban ɗan kasuwa, babban dila, ko ba haka ba, mai jari. To kamar yadda na gaya maka, ai yanzu wa'innan manya-manyan 'yan kasuwan su suke ƙara samun kuɗi.
Su tana musu kyau.
Tana musu kyau ne, shi yasa ka ji sun yi shiru. Tana musu kyau ne, saboda da za ka je ka ga mutum yana da store, yana da kaya bila adadin, wanda ya saye su, musamman kamar suga ɗin nan da fulawan nan da muke magana, ta yiwu kilan wani yana da shi tun tana 30,000 30,000, 40,000 40,000, yanzu kuma ana sai da shi 80,000, 70,000 da wani abu. Ka gaya min ta yaya zai zo ya yi maganan cewa yadda za a yi a rage farashi, kuma kullum samun kuɗin nan suke yi.
Gaskiya ba za su.
Kullum samun kuɗin nan suke. Ba yanda za a yi kaga mutum ya fito ya banna yanzu. Ai yanzu fa waya ake yi da junansu fa. Ni na gaya maka yanzu haka, tunda a harkokin da muke ciki a yanzu, mutum ba zai zauna guri ɗaya ba, dole ne ka buga nan, ka buga can, ka buga can, ko ba ka ba? Ni yanzu da nake jagorancin yan adaidaita sahu, ni chairman ne na masu keke a wani ɓangaren. To sai ya zama na cewa yanzu haka kaga a daidaita sahu yanzu haka, da na san lokacin da muke sayan shi 350,000, ya dawo 400,000, 450, 500, 600, ana ganin ya yi tsada, ya yi kuɗi, ya zo 800, 1,200,000. To yanzu in taƙaice maka zancen keke, yanzu abin da ake sai da shi 2,600,000.
Ko siya ko bari.
2,600,000, ko saya ko bari. A halin da ake ciki kenan a yanzu. Sai ya zama na cewa waɗanda suke da tsohon kuma suna ƙoƙarin maintaining nashi, to kayan gyaran ya zo ya yi tsada, ya fi ƙarfin mai ƙaramin ƙarfi.
To gaskiya a man Shu'ai, wannan abu ne wanda idan muka ce za mu ci gaba da magana za mu kai gobe, saboda lamarin da sai dai kamar yadda ka ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai wato Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan lamari. Kuma daga bayanan da kai na ga ka taɓo ko ina, kuma duk wanda ya kalli wannan shiri zai gane da cewa matsalar ba ma daga iya gwamnati ba ne, har da mu al'umma da muke cikin ƙasa.
Mu ne ma ummul kaba'is.
Dole kowa ya gyara halayyarsa kuma ya sa tsoron Allah a zuciyar shi, musamman a cikin wannan wata na Ramadan da muke ciki, saboda kamar yadda aka ce, wato in dai kana so ka ga mai kyau, to dole ne kai ma kai mai kyau. Allah dai ya kawo mana sauƙi a cikin ƙasar nan. Muna matuƙar godiya da kasancewa da mu da kai da kuma lokaci da ka ba mu domin faɗakar da al'umma a cikin wannan shiri na yau, wanda da dama mutane na san za su ji daɗin kallon wannan shiri, kuma shiri ne da ya faɗakar da kuma ce ya faɗi ra'ayoyin mutane, musamman yanzu da yake damun su. Masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kamo kenan a cikin shirin na wato kasuwancin ma yau. A madadin ni da na shirya shirin na gabatar, Abdulbasi Taruna, da kuma bakon na wato Sha'ibu Adam Mangu, da ke cewa mu haɗu da ku a wani shirin mai zuwa, wato domin ganin mu da sabon maudu'i kamar yadda muka saba a ciki. Da ƙarshe kuma nake cewa huta lafiya. Bi salam.